إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci don kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na Muawiya ta bin Abi Sufyan da yake unguwar Beci a nan Kumbotso Local Government a garin Kano, a rana ta 16 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda yake daidai da 7 ga watan 4, 2023 miladiya. A jiya karatunmu inda muka tsaya, mun tsaya akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Fadal wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Tuno ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idh qulna, Allah ya ce yayin da muka ce da lil mala'ikati, muka ce da mala'iku, tisjudu li Adam, usjudu li Adam, muka ce ku yi sujada ga annabi Adam. Mun yi bayani, mun fara bayani a jiya, lokaci ya yi halinsa, na magana da aka yi akan sujada da ita kanta abin da ake nufi da mecece sujada. Malamai sun tattaunawa game da mecece sujada. Abin da ake nufi da sujada a yare na abin da ya shafi yaren Larabci, daga masdari, daga inda aka samu asalin min alfi'il thulathi ne, daga fi'il thulathi aka samu ainihin ita sujada, daga sajada ala wazani fa'ala. Abinda ake nufi da ita, wa yuradu bihi al-khudu wa tadhallul wa ta'a. Abinda ake nufi shine rankwafawa da ainihin kaskankan da kai da kuma biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malamai tafsiri, ulama'ut tafasir, kamar yadda kuka sani a kowane fanni na ilimi, to malaman fannin su suke cewa abu kaza abin da ake nufi da shi kaza ne. Saboda haka akwai abin da ake kira za ka ji ana cewa zaurance. Abin da malaman tajawidi suka faɗa a zaurancensu, ma'ana akan istilahinsu, ba lallai ne ya zamana a wancan istilahi haka ake nufi ba. Kamar yadda inda Allah subhanahu wa ta'ala a nan da ya yi magana a kan sujada, zaurancen malaman tafsiri suka ce shine wada'ul jabhati ala al-ardi bi qasdi at-tadhalluli wal khushu', shine wato a sanya ainihin goshi a bisa ƙasa, sabida menene? Ya zamto ala al-ardi bi qasdi, sabida ƙudirin ainihin tadhalluli wal khushu'i, dan wato ainihin ƙasƙantar da kai, mutum ya ƙasƙantar ƙudirin, mutum ya ƙudiri aniyar ƙasƙantar da kansa da yin khushu'i ga ma'abocin wanda aka yi wannan sujada din. Wasu malaman suka ce abinda ake nufi shine wada'ul jabhat Jabhati wal anfi wal kaffaini war rukbatayn. Abinda ake nufi shine mutum ya sanya aljabha tare da hancinsa, ya sanya goshinsa, ya sanya hanci, sannan ya sanya wato ainihin hannayensa guda biyu, kaffaihi, ya sanya su a ƙasa tare da gwiwoyinsa, ya dunkufar da su ƙasa, sannan ya isnadin wato manya-manyan asabi'ahu, ya yi isnadin ya tsaida wato ainihin kafafuwansa, wato manyan yatsunsa guda biyu na kafa a bisa wato ƙasa. Wannan shine cikakken abin da ake nufi da sujada. Malamai sun yi maganganu da dama. Akwai magana da aka yi wanda yake abin da ya shafi dole ne a yi raddi ga malahida, mutanen da suke ainihin suke inkari game da abin da ya shafi lamarin abin da ya shafi sujada, da waɗanda suke kuma mutanen banza ne, sun saba yin guluwi cikin addinin Allah da ƙarairai, kamar irin su Ibn al-Farid. Umar ibn al-Farid ya kasance ya yi zamani tun ƙarni na bakwai, tun ƙarni na bakwai ya yi zamaninsa ya ƙare. Akwai rubuce-rubuce na ta iya da yi da shauransu da maganganunsa a ciki wanda yake nuni zuwa su ne 'yan wahdatul wujud, wanda za ka ga a yanzu a wannan zamanin muna da irinsu. To ita abin da ya shafi zandaka ba yau aka saba yin ta ba, tuntuni. In kai sabo ne a wajen ka, to a wajen malaman ilimi wanda suka yi karatun addini sun san ba sabo ba ne a wajensu abin da ya shafi harkar a zanadiqa da waɗanda suka shafi wanda kafircinsu ya fi kafircin Yahudu da Nasara. Duk mutumin da kamar irin su Umar bin al-Farid shine wanda yake cewa kowa ka gani Allah ne, duk wanda ka gani Allah ne. Saboda haka ba wani magana sujada ma da aka ce a yi sujada ga Annabi Adam, hatta abin da ya shafi ita kanta sujadar, sai ya ga mecece sujada ɗin, sai ya ga shi ne Adamu, kuma ya ga shi ne mai umarnin, ma'ana shi ne Allah, shi ne kuma wanda aka yi wa sujada ɗin. Sannan a duk wani abu dai babu wani komai ka gani dai kawai shi ne, ma'ana yana inkarin wato ainihin a tabbatuwar Ubangiji Allah ne. Kai kake ganin sako akwai sako, su a wajensu babu sako, babu wani sako, babu wani abin da ya shafi biyayya, ba da'a, ba komai, duk abin da kai daidai ne, babu abin da za a yi maka. To wannan kafirci ne, kafircin da ya fi kafircin Yahudu da Nasara, wanda malamai sun masa raddi. Kuma irinsu suna da yawa wanda suke, akwai wanda tun kafin su shi Umar bin al-Farid, akwai su Hallaju da shauransu, duk irin kafircin da suka yi kenan. Duk waɗannan mutane ne wanda yake sun wuce, wasunsu an kakkashe su saboda abin da suka yi, wasu kuma sun mutu a cikin hali wanda yake na mawuyacin hali. A nan ya yi inkarin ainihin sujada ga Annabi Adam, shi yasa. Amma illa iyaka wannan babu la khilafa fi cikin malaman musulunci, wanda suke malaman musulunci dukkaninsu sun yi cara a kansa cewar lallai abin da ya faɗa ɗin nan kafirci ne, kuma tunda akan haka ya mutu to a haka zai ya tafi. Illa iyaka malamai sun yi saɓani akan ita kanta wannan sujada ɗin, wanda su kuma ita saɓani da kake gani na abin da ya shafi al'umma, to akwai saɓani wanda yake alkhairi ne, akwai saɓani wanda zai zama sharri ne. Saɓani na kore wani abu wanda ya shafi Ubangiji subhanahu wata'ala na sifofin Allah ko na wani kamanceceniya ga Allah, ko kuma wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a kan shi, a zo ka kore shi baki ɗaya bayan gashi a nassance, ba wai saɓani na fahimtar ya nassin yake ba, a'a. To shi wannan shi ne kafirci. Amma saɓani na abin da ya shafi na fahimtar nassi, wannan shi khilafi ne. Wannan Allah subhanahu wata'ala zai karɓi wanda yake ya ba wanda ya daidai lada na yayi daidai na saɓaninsa, shi kuma wancan la'alla ya zamto ya zame masa kafara. Malamai sun yi magana, sun yi ikhtilafi Na malaman tafsiri sun yi saɓani akan abin da ake nufi da nau'i na sujada. Wace irin nau'i ce sujadar da aka ce mala'iku su wa annabi Adam alaihi salam? Imam al-Qurtubi rahimahullah da shi da Sha'abi da Ibn al-Arabi al-Maliki, ba shi Ibn al-Arabi wancan ba, wancan mulhidi mutumin banza ba, ba shi ba, Ibn al-Arabi al-Maliki wanda ya rubuta littattafai da dama da ake amfanuwa da su, sun tafi cewa wannan as-sujud da ake nufi lillahi ta'ala sujada ce wacce ake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma maganar cewar akwai an yi wa annabi Adam sujada, a'a, ba shi an bai da shi fakana kalqiblat faqat, kawai shi annabi Adam ya zamto kamar alqibla ne, kamar ya zamto wata sitira ce, kamar ka sanya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a gaban rahilarsa, a gaban abun hawansa, ta zame masa kamar sitira, kamar yadda wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla, yadda ake rikon inda maqami Ibrahim a mai da shi musalla, kamar yadda Sayyidina Umar yana daga cikin muwafaqat Umar alaihi radiyallahu anhu. Saboda haka kamar fuskanta alƙibla da muke yi da Ka'aba, wannan shine abin da ake nufi aka yi wa annabi Adam, amma ba sujada aka yi masa ba. Wannan shine abin da su Imamul Qurtubi suka kawo, suka hakaito, kuma shi suka rajaha. Akwai kuma magana da wasu suka ƙara yi cewar abin da ake nufi da sujada na Allah aka yi wa sujada ta'ala. Shi annabi Adam ya kasance imaman ne yaqtaduna bihi, kawai limami ne suna koyi da shi ne, kamar a saka shi a gaba ne ya zamto imami su koyi da shi ayi wa Allah sujada. Kaga shi ma wannan kaulin take ma ya ci karo da aya alqur'ani da Allah subhanahu wataala yake cewa fa idza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi. A ba wannan ba, a yaqtaduna bihi, ba wannan ba. A qaulun Muqatil ibn Hayyan shine yake cewa inna ma amara Allahu al-mala'ikata bi sujudi li Adama qabla an yakhluqahu. Wannan shine kaulin da nake son ne magana akan shi, wanda yake cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ne a yi wa annabi Adam sujada tun kafin ya halicce shi, tun kafin ya halicce shi. Alhali kaga ya ci karo da maganan ma shi kan shi, wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala fa qala anbi'uni, har inda yazo subhanaka la ilma illa innaka qala ya Adamu anbi'hum bi falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. To bayan an yi nan ne sai Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Kuma Allah yake cewa fa idza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Idan na daidaita shi, na daidaita halittarsa, na busa wato ainihin masa ruhi daga ruhina, faqa'u lahu sajidin, to ku faɗi kuna yi masa sujada, kuna masu yi masa rankwafa masa, ku ne masa sujada. Kuma Allah ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Akwai wani kauli shi ma da wasu suka ce ai mala'ikun ma ba wai ba dukansu ne suka yi wa annabi Adam sujada ba. Akwai waɗanda suka ce iya mala'ikun sama ne, wasu suka ce kuma iya mala'ikun ƙasa ne. To amma Allah subhanahu wata'ala anan ya ce kullu, kuma wannan ya dullu ala al'umum, yana nufin baki ɗaya ne, ajma'ina, kulluhum ajma'in, baki ɗaya. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'in, sai wa? Illa Iblis. Sai Allah ya istithna'i ya ce face sai Iblis, shine aba an yakuna ma'as sajidi, shi ya kishi shi kadai ya kasance bai kasance yana tare da waɗanda suka yi wa annabi Adam wannan sujada ta takrima ba. Akwai ƙauli da aka karɓo shi ma suka ce abinda ake nufi da sujada da mala'iku ita ta faru sau biyu ne. Lakin ijma'in al'umma sun mai da wannan ƙauli cewar sujadan nan sau ɗaya ce aka yi wa Allah ya umarni a yi wa annabi Adam, kuma ba a sake yin ta ba. Sai kuma maganar wato waɗanda suka ce wani ƙauli da aka Nasabta shi da Abdullahi bin Abbas cewar sujada ce alkhudu'u ne, rankwafawa ne, ba inhina ba. Saboda haka illa iyaka jamhuru ahlil ilmi abin da suka ce inna sujuda kana haqiqatan, haƙiƙa ita sujadar da aka yi wa Annabi Adam ta kasance sujada ce haƙiƙiya tabbatacciya wacce ake yin sujada yadda ake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana dhalika ala sabili tahiyya, amma ta kasance a bisa tafarki ne na wato ainihin gaisuwa a gare shi, wal ikram, da kuma girmamawa, kamar yadda ya kasance a cikin hujjojin da ya faru a shar'u man qablana, shari'ar da ta wuce ta gabace mu, yin sujada ga wani babba manya ba laifi ba ne ba, kamar yadda ya tabbata cikin Suratu Yusuf, kamar yadda muka karanta a jiya, wa rafa'a abawayhi ala al'arshi wa kharru lahu sujada. Kuma shi da kanshi yayi mafarki yake cewa ya abati, na yi mafarki, na yi mafarki. In qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yace na ga taurari guda 10 da kuma ainihin da rana da wata, na gansu suna yi mun sujada. To wannan sujadar ita ta faru lokacin da suka zo birnin Masar bayan sun baro Kan'ana, ya kasance iyayensa da suka zo suka faɗi su ne masa sujada a gabansa. Shine wa rafa'a abawayhi 'ala al-arshi wa kharu lahu sujada. Yace wa qala ya abati, saboda shi dama ya san ilimin fassarar mafarki, ya ce ya babana, wannan shine fassarar mafarki na, hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Allah ya tabbatar da ita, ya gazgata wannan ru'ya, ya haƙaƙar da ita. Bayan nan jamhuru ahlil ilmi maganar su ita ce wacce take mafi inganci, ta fi wato tabbata saboda duba da nasi da shi karan kanshi Iblis yake cewa Allah, ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Yace ka ganka, ka duba ka ga wai Iblis wai yake cewa Allah, ka ganka, ara'aitaka, ka ganka, yake cewa hadha alladhi karramta alayya, wannan wanda ka zo ka fifita shi a kaina. Ka san shi kullun girman kansa yana cewa ya rabbi khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ubangiji na, ka halicce ni da wuta, ni da ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da yumɓu. Sannan a ce shi ne wanda da wuta, ni ga wuta. Ka san dai wuta yanzu za ta ƙona komai, za ta iya lalata komai, kowane irin abu ne za ta lalata shi, za ta narkar da shi. To amma ƙasa fa za ta haɗiye kuma za ta fito da shi dole. Kenan a shi ne shaiɗan yake girman kai ga wannan, yake cewa la in akkartani ila yawmil qiyamah, in dai har wato ka jinkirta min zuwa rana alkiyama, la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila. Yace sai na batar da wato ainihin dukkanin zuri'arsa, sai kaɗan daga cikinsu ne waɗanda suke bayan Allah. Shine Allah subhanahu wa ta'ala shaiɗan yake cewa qala fa bi'izzatika.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Na Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa bi'izzatika, ya Ubangiji na. Kaga shi kanshi ya san Allah ubangijinsa ne, ya san shi kanshi Allah ubangijinsa ne. Shi yasa kaga wato kafircin da su Ibn al-Farid suke yafi kafircin shaidan ba, yafi kafircin shaidan. Waɗannan waɗanda suke wannan wato aƙida da wannan ɗabi'a, wanda suke cewa kowa Allah ne, to shaidan shi karan kansa ya san akwai Allah, ya yadda kuma Ubangiji ubangijinsa ne. Amma kai ka dinga cewa kai ne Allah, kowa ka gani Allah ne, ka kafircin shaidan bai ma kai naka ba, kafircin shaidan ma bai kai naka ba. Saboda haka lallai ina jawo hankalin mutanenmu wallahi su kula da tarbiyyar 'ya'yansu game da wannan musibar da ta keto mana, ta zo mana, wacce ike tana nan ana yin ta. Kuma za ka ga yara sun ɗauke ta, za ka ga suna yin wasu abubuwa. Na farko babu sallah, ba sallah, ba azumi, Duk wani abu da ka sani da ake yi, to su ba sa yin sa. Wanda yake yin sa, wanda yake ma'abocin shari'a ne, amma su 'yan hakika ne. Duk mutumin da yake ma'abocin shari'a, to shi yake yin wannan aikin, saboda shi bai san hakika ba. Amma kai da ka san hakika, ba za ka aikata wani abu da wanda masanin shari'a yake yi ba. To wannan shine kaga kafircin da ya fi na shaidan, ya fi na Fir'auna, saboda shi kanshi Fir'auna da karan kansa abin da yake cewa zan je, ana rabbukumul a'la, yake cewa zan je zan kai wa ubangijin Musa hari. Yace zan je in kai wa ubangijin Musa hari. Kaga kenan ya tabbatar akwai Allah, ya yarda cewar akwai Ubangiji, amma shi wannan ya kore ma samuwar Ubangiji, yana ganin kawai kowa ma Allah ne, babu wani Ubangiji subhanahu wataala. To anan shedan yake cewa rabbi, ya Ubangiji na, fa bi izzatika, na rantse da buwayarka, la ughwiyannahum ajma'in, yace sai na batar da su baki ɗayan su, illa ibadaka minhumul mukhlasin, yace sai dai bayinka waɗanda suke masu tsoronka, waɗanda suke masu takawa, waɗanda suke biyayya a gare ka. Shine Allah subhanahu wataala yace fal haqqu wal haqqu aqul la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Allah ya rantsuwa yace gaskiya ne maganar da nake faɗa, ina gaya maka, la amla anna, na rantse sai na cika ka da kai da minka da kai da zuri'arka, wa mimman tabi'aka, da wanda suka bi ka, minhum ajma'ina, baki ɗayansu sai na cika ku da wutar jahannama. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukar wa jahannama alƙawarin sai ya cika ta, saboda haka ta kai ga jahannama ba za ta cika ba hatta adakha Allahu alqadama, har sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya qadamahu, ya sanya ta, sannan za ta ce hasbi ya rabbi, ce ya ishe ni Ubangiji na, na cika, na cika. Kenan a shedan ya yadda cewar ya yi rantsuwa, shi karan kansa ya san ba shi da izza. Inna kaida shaytana ka inda kaida shaytanu kana da'ifa. Kaidin shaydan ba komai bane, kaidin nasa ma mai rauni ne. Shine yake cewa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum wala amurannahum falayubtikunna adhana al'an'ami wala amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah. Yake cewa zan dinga yi musu umarni, wala udillannahum, sai na batar da su, wala umanniyannahum, zan dinga sa musu gururruka, wala amurannahum, zan dinga yi musu umarni, fala yubattikunna adhanal an'ami, suna tsaga ainihin wato kunnuwa da dabbobi, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, zan dinga yi musu umarni su dinga ainihin su dinga jirkita wato halittar Allah. Shi yasa mutane su kiyaye sosai wajen lura da yadda shaidan yake ta biyo mana ta kafa kafa, duk yadda zai yi sai ya bata mana, ya haɗa mu da Ubangijinmu na abin da ya shafi hatta yanayin yadda ake ciki a yanzu. Dole mutum ya ga wai yana baki sai ya koma fari, ko mutum ba shi da hanci dogo sai ya je an gyara masa, an mayan masa da hancinsa ya zama dogo, saboda ya raina halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, wal iyadun billah. To wannan duk abun nan ne na shaidan. Yanzu idan ka duba bakin nan fa, akwai wani zama da muka yi a lokacin muna Madina, wani ɗan Jamani da muka zauna da shi ya ce wallahi wallahi Ibrahim, a Jamani in ka ga yadda, ya ce wallahi wallahi matan Jamani sun fi son baƙaƙe irin ku da irin mu mamu farare. Kai kana ƙyamar yadda Allah ya yi ka a halitta, shi kuma wani irin halitta ta kama yake sha'awa yake zama. Dan za ka ga har mayarwa suke rage wa kansu, akwai abin da suke yin tajmil, suke rage wa kan fatar tasu haske, take komawa abin nan wato wani launi ba baki ba ba fari ba, saboda sun fi sha'awar wannan hasken ya yi musu haske daudewa. To amma mu ko mutanenmu halittar da Allah ya musu sai suke rainawa. Kuma bakin nan da kake gani akwai wata hikima da Allah subhanahu wata'ala da ya yi mu a nan, ya aje mu a Ifriqiya din ne ya yi mu baƙaƙe. Yanzu da ya yi ka irin fari irin nasu, sai dai kaga kana wani irin koɗewa, kana wari, kana irin wani koɗewa, kana wani irin yanayi haka. Amma sai Allah ya yi fatan mu madaidaiciya, Ko a wani irin yanayi fatan ba za ta ɗauka. Duk yanayin da ka je kai fatar ka ta baki, duk duniya in ka je fatar ka mai kyau ce za ta ɗauka lafiya lau. To iya wannan ba za ka gode wa Allah ba, dole sai ka koma, sai kin koma fari. Musamman halin da muke ciki a yanzu a nan Kano, zai wahala yanzu ka ga bakan mace, duk mata ya mu farare ne. Kuma ba haka Allah ya yi su ba, kowace sai ta shiga kanti, dole sai an je an ɗan shafa mai, an yi wani wanka, ana abin nan. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan abin da Allah subhanahu wataala ya duk yana daga cikin alkawari da shaidan yayi na cewar lallai sai ya yi ƙoƙari ya haɗa mu da Ubangijinmu ya batar da mu. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, sai dai musu umarni, kuma wallahi rantsuwa ce yake yi, sai dai musu kuma umarni sun dinga canja halittar da Allah subhanahu wataala ya musu. Saboda haka Allah yake cewa wa man yattakhidhi shaytana waliyan, duk wanda ya riki shaydan ya zamto shine majibincin lamarinsa, faqad khasira khusranan mubina, haƙiƙa yayi asara, asara wacce take mabayyaniya. A nan magana sujada babu saɓani, an yi saɓani, amma bittifaqil jamhur magana su ita ce wacce take mafi karɓa, cewar sujada ce aka yi wa annabi Adam, sujada ce takriman lahu, girmamawa a gare shi da kuma tahiyya da gaisuwa ga annabi Adam alaihi salam. Illa Iblisa, sai dai Iblis aka yi istithna'i, shine aba an yakuna ma'a sajidin, aba wastakbara, ya kasance ya ƙi yi sujada nan, yayi girman kai. A nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana wa qad thabata fi sahih, ya tabbata a cikin ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr. Yake cewa babu wanda ba zai shiga aljanna ba, ba wanda zai shiga aljanna wanda ya kasance yana da daidai da ɗigon ƙwayar zarra na girman kai a cikin zuciyarsa, ba zai shiga aljanna ba. Kaga kenan a nan za ka gane cewar lallai mu kula da abin da ya shafi girman kai. Shi yasa jiya mun yi tsokaci game da mutane waɗanda suke ganin girmama mutane kamar wani abu ne na shirka ko kamar wani a'a. Tauƙiri na girmama iyaye da girmama malamai da girmama manya, abokanan iyayenka, abokanan yayyinka, wajibi ne a gare ka ka girmama su. Kuma na gaya muku wannan ya danganta kowace ƙabila da kowace al'ada akwai irin yadda suke takrima, akwai irin yadda suke girmama wasu. Abinda kaɗai ba a so mutum ya yi sujada ko ya ruku'i kamar yadda ake wa Allah ruku'i, ko kai sujada kamar yadda ake wa Allah sujada. Amma mahaifinka yana zaune ka durƙusa ka gaishe shi, wannan wajibi ne a wajenka. Mu a al'adancen mu, al'ada wannan shine ka'ida. Kuma baya halatta ka miƙa wa kai tsaye babanka hannu bai miƙo maka ba, ko babba ne in ka zo za ka gaishe shi. Wannan shine a bisa ladabi na shari'ar musulunci. Idan ka zo za ka gaida babba, to sai ka yi masa tahiyya, ka yi masa sallama. Idan ya miƙo maka hannu sai ka miƙa masa. Amma in bai miƙo maka hannu, kai kuma kada ka miƙa masa ka ce kana nuna dole sai ya miƙa maka. In bai miƙo maka hannu ba, to kar ka miƙa masa. Amma in ya miƙo maka, kai kuma sai ka miƙa masa. Saboda haka wannan yana daga cikin girmamawa. Kada mu dinga ɗaukar irin wannan al'adu muna watsi da al'adunmu wanda yake shari'a ta yadda da su. Abin da kaɗai ba a so, abin da ya faru a kwanukan baya wanda za ka ga akwai tsuguno irin sujada yadda ake wa Allah sujada ake wasu. To mu a nan a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu, dan ya yi magana lokacin a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci da ɗaya daga cikin sahabbansa lokacin da Mu'ad, a jiya na kawo maganar na ce Abu Musa al-Ash'ari, a hadisin Mu'ad ne a radiyallahu anhu, lokacin da ya dawo daga Sham ya je ya tarar da su suna yi wa wato mutanensu sujada da kuma manya-manyan malamansu suna yi musu sujada. Sai ya ce fa'anta ya Rasulullahi a haƙu an yasjuda lak. Ya ce ai ya ma'aikin Allah, ai kai ne ka fi cancanta a yi wa sujada. Sai manzo Allah ce la la ce law kuntu amira Basharan, da a ce zan yi wa wani mutum umarni an yasjuda li basharin, yayi wa ɗan uwansa bashar mutum, wato yayi masa sujada, la'amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, da na yi wa mace umarnin ta yi wa mijinta sujada, min izami haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mata. Kenan yin sujada a haramun ne kai wa wani sujada, duk yadda ya kai da girmansa, ba basarake ba, kowane ne, ba za ka yi masa sujada ba. Amma bai hana ka durƙusa ka gaishe shi, bai hana ka durƙusa ka gaishe shi, illa iyaka tahiyyar kar ta zama irin yadda ake wa Allah subhanahu wataala, kamar ka sanya hannunka yadda ake sanya hannun sujada, wannan haramun ne. Amma ka gaishe shi ka durƙusa, yana kan kujera ka durƙusa ka gaishe shi, wannan ba haramun ba ne, saboda abin da Allah subhanahu wataala yake so yake nufi shine abin da kada ka yi shi qasdan, sannan kuma kada ka yi shi fi'ilan. In ma ka yi shi ba fi'ilan, ka yi shi ba qasdan ba, to mu nahnu na'malu bil zahir, mu muna aiki da abin da ya fito fili ne, abin da yake zuciyarka wannan kai da Allah. Amma mu abin da zai tabbatar mana, in ka zo ka yi wa wani sujada, kai a zuciyarka ba kana nufin ka yi shi sujada ba ne, ka yi shi ne don takriman lahu. To a wannan al'umma manzon Allah ya hana, ya haramta. Saboda haka in ka yi, ka ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan baya toge, baya hana girmama al'umma, baya hana girmama iyaye, baya hana girmama malamai. Duk wannan girman kai ne yake jawo wa ɗaliban ilimi da yara, sai ka ga mutum yana fakewa da sunna da izala, yana yin girman kai, yana nuna cewar shi ba wani mai girma sai Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, girmama ijlalan li muallim, ijlalan li ilm, girmama malami to girmama wato ainihin ilimin ne. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake ya ce fasajada al mala'ikatu. Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa abinda muke kuskure a cikin wannan karatu, Allah ya mana gafara. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Waɗannan hidindimu da tashoshin nan suke yi wajen yada wannan shirye-shirye, Allah ya ƙara musu albarka da ƙwarin gwiwa, ya biya dukkanin buƙatunmu baki ɗaya, dukkanin abin da yake mana zafi da kunci a rayuwarmu da zuciyarmu da yanayin da ruhinmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Talauci da 'yan uwa da ake ciki a cikin wannan musiba, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan ƙasa tamu, ya zaunar da mu lafiya, ya haɗa kawunan mu baki ɗaya. Kuma Allah ya sa muna daga cikin wanda ake yantawa a wannan wata mai albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.